نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 16 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 10 ga watan 7 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar na 669 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imamu Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu da ganin cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Le Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin manufofin da awarsa, da fata Allah idan nufin malam, Allah kuma ka shige mana gaba, ka sa mu kare lafiya, malam kuma Allah gafarta masa. Idan ba a manta wanda cikin kitabu zakati, babu bayanu matsalil munfiqi wal bakhil, babun da ke ba da bayanin misalin mutumin da ke ciyar da dukiyarsa dan Allah da kuma mutumin da yake marowaci. Mun kanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi na farko a wannan babi, wanda manzon Allah yake buga misali cewa mutumin da ke ciyar da dukiyarsa, mai sadaka da alkhairi da ita, misalin da kuma misalin marowaci wanda baya ciyarwa, misalin wanda suke son sa riga ne ta ƙarfe guda biyu. Wannan marowaci mai ciyarwa, duk sanda ya ƙoƙarin yin alkhairi ɗauka bar, sai zuciyar sai riga ta ƙara zuba, ta ƙara yalwa, ta faɗi, kuma duk sanda ya ga dama zai haka har rigar ta zo ta rufe asarinsa, tafiyarsa ma ba a gani, ta rufe ƙafafuwansa. Maroci kuma duk sanda ta zai ba da, sai zuciyar shi ba ta daɗi ba, sai kunci, sai rigar ta ringa matse shi, tana ɗan fari shi, ya zama ba zai iya komai ba. To wannan shine misalin mai ciyarwa da mai abin nan da mai wanda kuma baya ciyarwa. Kun fahimta ko? To wannan hadisi malamai sun sharhin sa, zan karanto mana ga sharhin da malamai suka wannan hadisi din, sharhin akalla mutum guda uku don a ƙara fahimtar hadisi din. Malam mai sharhi Ali Muhammad Ali Adam Ethiopia ke cewa qala Turbashti rahimahullahu ta'ala, ma'ana al-hadith anna al-jawada al-muwaffaq idha hamma bis-sadaqa ittasa'a lidhalika sadruhu. Misalin ma'anar wannan hadisi shine mutum mai kyauta wanda Allah ya datar da shi da yin sadaka din, duk sanda yin ƙura zai sadaka, ittasa lidhalika sadruhu, sai ƙirjin shi ya yalwatu, sai ji daɗi, sai ga cikin nishaɗi yayi wannan sadaka din. Sai kuma ya ce wa ta'a wa athu nafsuhu, kuma ran shi sai ya mai biyayya akai, sai ya ɗauka ya bayar din. Wan basadat bidhalika bil badli wal ada yadahu, hannayensa kuma sai su miƙe su ringa mimmiƙawa. Kalladhi labisa dir'an, kamar mutumin da ya sanya dogon riga, farastar salat alaihi, sai ta zuba a gare shi. Wa akhraja minha yadayhi, ya fito da hannayensa cikin rigar, fambasadat, sai ta yalwatu, hatta khalasat ila zuhuri qadamaihi, wannan riga din kuma ta ci da yalwata har sai da ta rufe kafafuwansa. Fa jannatu, ta suturta shi, wa hassanatu, kuma ta kare wannan mutumi daga zafi rana da kuma sanyi.
Tunda an ce ta ƙarfe ce kuma daga har mahara. To wannan shine misali na farko da manzon Allah ya ba da. Sai ya ce wa annal bakhila, shi kuma marwaci, idza arada al-infaqa, idan yana nufin ya ciyar da dukiyarsa, haraja bihi sadaru, sai ƙirjin shi zafi, ba zai ji daɗi ba. Wash ma'azzat anhu nafsuhu, zuciyar shi ta tunzura, wan qabadat anhu ya dawo, hannan sai su dunkule ba kaman wancan ba. Kallazi arada an yastajinna bidir'i, kawai mutumin da yake so ya rufe jikin shi da riga ƙarfe, wa qad ghulliqat yadahu fi unqihi, to amma kuma a lokacin hannan sun daure a wuyansa, to ta yaya riga za ta shiga? Ba za ta shiga ba. Fahalu mabtule bihi bainahu, fahala ko fahala mabtuliya bihi bainahu wa baina ma yabtagihi, sai zama ba zai taɓa yiwuwa ba da abin da aka zarce shi da shi na ruwa da kuma abin da yake so ya yi na alheri. Fala yazidu lubsuha illa thaqalan, sai zama rigar nan da yake sawa ta ƙarfe ba abin da ta ƙara mai sai mene? Sai nauyi kawai. Wa balan waltizaman fil unuqi, da lazimta ta auyen shi. To wannan shine malai ce misalin da Allah ya ba annabi ba a cikin wannan hadisi din. Malam kuma ya ce wa qala fil fatihi, malam ya faɗa cikin Fathul Bari ya ce qala al-Khattabi wa ghayruhu, Imamu Khattabi da wani sun ba da wannan, suka ce ma'anar hadisin cewa mahadha mathalun darabahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam lil bakhili, wannan misali ne annabi ya buga ga marowaci wal mutasaddiqi, da kuma mutum da ke yin sadaka. Fashabbahahuma bi rajulaini, ya kamanta su da mutum guda biyu, arada kullu wahid minhuma an yalbasa dir'an, su biyun kowanne yana so ya sa wata riga, yastatiru bihi min salahi aduwihi, wanda zai suturtu da wannan riga daga makamin abokin gabansa. Fasabbaha ala ra'asi liyalbisaha, sai ya zubo rigar nan a kansa don ya ci gaba da sa ta zuba har ƙasa. Wa dur'u awwalu ma yaqau ala sadr, shi kuma ita kuma riga farkon da ke fara sauka shine akan ƙirji. Wasadayaini, da kuma nonuka guda biyu, ila an yudkhila al-insanu yadayhi fi kammaihi, har dan adam ya shigar da hannayensa cikin hannun rigar tasa. Faja'al al-munfiqa kaman labisa dir'an sabiga, to annabi sai sanya mai ciyarwa kamar mutumin da ya sa riga har ƙasa, farsarsalat alai, ta zuba har ƙasa, hatta satarar jami'a badani, har sai ta rufe dukkan jikinsa. Wa huwa ma'ana qawlu hatta ta'afu atharuhu, shi ne ma'ana faɗin su ke cewa hatta sai ya ta rufe takunsa, ai tasturu jami'a badahu badanihi, tasturu jami'a badanihi, za ta rufe dukkan jikinsa. Waje alal bakhila, kuma sai marhoci kamar sarrajulun gulliqat yadahu fi unuqihi, kawai mutumin da aka kulle hannayensa a wuyansa ne. Kullama arada lubsaha, duk sanda ya so ya sa rigar ta shiga gaba ɗaya, ijtama'at fi unuqi, sai ta tare a wuyansa, falazimat turquwwatihi, sai ta tsaya a wuyansa. Wa hadha ma naqulu faqalasat, ay tadamat wajtama'at. Wal muradu anna al jawada idha hama bi sadaqa in fasaha laha sadruhu wa da'at nafsuhu. To malam sai dunkule ce maganar dai kawai a taƙaice hadisi abin da ke cewa shine duk mutumin da yake mai alkhairi mai kyauta, wanda ya riga ta saba ya saba da ita, duk sanda zai alkhairi din, zai sadaka din, to ran shi zai mai da'a, zai saki jiki, zai yi wannan abin. Ina fatan fahimta. Maroci kuma to ko da ya ga ana yin sadaka, in ya so zai sadaka din, to sai zuciyar shi ta kunci, sai ya ji ba daɗi. Kamar mutumin da wancan kokallin da annabi kusanta, shi ya sa rigar ta zuba, duk san har hannun sun fito gaba ɗaya, da haka yana da iko ya sa hannu aljihu ya ɗauka ya ba da. Shi kuma wannan saboda marowaci ne, rigar ta tsaya a wuyan shi ne haka, da ya yi haka ya haka, sai mene? Sai ta ƙara matse shi, da haka ya zama ƙunƙumami, bai iya yi a haka. Kun gane misalin da abin da ke bayarwa? To Allah ya samu dace. To a cikin hadisi akwai hikimomi kamar haka. Na farko, marowaci dukiyar da yake da ita ta zama mai cuta ne, ka lura a misalin da manzon Allah bayar, ko ba haka ba? Yanzu da Allah mutum da ke da hannu a wuya, riga ta tsaya mai nan, wani hali zai ke ciki? To zai cin kunci yake. To amma shi wai a haka mai sa riga ne, shi a tunan shi yana sa riga ne haka, yana ƙoƙarin ya sa riga ne, amma fa ta ɗaure shi.
Haka maroci yana cikin kunci a cikin dukiyarsa, kuma gani yake wai shi mai wayo ne a haka. Ko kula da wani abu? Kula da maroci da kyau, kullum gani yake kai mai bara baka da wayo, kai mai ciyarwa mai alheri baka da wayo. Don haka kowa ya gan shi yana cikin damuwa yana kunci, amma shi gani yake komai daidai ne a haka ɗin. Ko da ya niyya ciyar ɗin, wannan hal da ke ciki da wannan abun ba zai samu dama ya ciyar ba. To amma kuma a haka wai yana so ya samu kariya daga abokan gaba, daga matsalolin yau da kullum, amma rigar da zai sa ya samu kariyar ba za ta samu mai, ko ya yi ƙoƙari ba za ta yi ba saboda wacce ruwa da yake. Shi kuma almunfiki almutasaddiq mai kyauta ɗin nan, shi ya samu cikin sauƙi rigar ta shiga, sannan har ya fidda hannu, har rigar ta koma ta zube a ƙasa ma. Kun fahimta? Annabi ya ce in yana tafiya, saboda zubar da rigar ta yi, tana shafe steps ɗin shi, takun shi da yake yi. To me ma'ana haka kenan? Shine mutumin da ke sadaka yake badawa, shine bai cikin kunci irin yadda wancan yake cikin kunci. Kun gane misali na farko ko? Sannan wancan wannan mai riga ƙarfe nisa har ta ga ƙasa yana da kariya, an kawo mai sara takobi da wane ne zai samu protection. Shi kuma wancan fa ya rasa wannan protection ɗin daga wajen Ubangiji sakamakon rowarsa. Kun gane ko? Sannan kuma wancan marowaci duk wani aibi na shi za a iya ganewa, amma wannan mutum mai sadaka mai bayarwa, shi kuma Allah kare shi daga da wannan alkhairin da yake, laifuffukan shi ma ba a gani. Kun fahimci abun ko? Saboda ta'afuwa atharhu tana share laifuffukan shi, wannan rigar da komai da wasu abubuwa da a gani duk tana share mai wannan abubuwa din. Da haka mai kyauta mai alkhairi cikin mutane, sai ga mutane suna ƙaunar shi, suna san shi, ana mai fatan alkhairi. Laifukan ma wani in ka faɗa gama wani sai zuba maka mari, Alhaji wani zaka ce kaza, shi ya mana kaza, shi ya mana kaza. Wancan kuma fa in aka ji yan fashi sun kama ya ce Allah kiyaye, halin shi ya ja mashi. Ko ba haka ba ne ba? So kullum da manzon Allah ya buga misalin, wanne ne mutum ya kamata ya ɗauka? Ya rage masu kuɗi kun ji abin da annabi ya faɗa, masu wadata kun ji abin da aka faɗa. Ko dai ku riƙe ku zama cin ƙuƙumin dukiyarku, ko kuma ku ba da ku zama cin walwala da yalwa da rufe da gafara da yafiya ga zunubanku sakamakon alkhairi da kuke yi. Jama'a kun fahimci misalin ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ka sa mu cikin masu kyauta da alkhairi. Yanzu kun fahimci hadisin da kyau? Na'am? To Allah ya sa mu dace. To sai mu je hadisin, shine dai za mu maimaita da yake je mun gyare gyare, amma ga zai zo babu gyare gyaren a cikin shi ko? Imam Bukhari ila Muslim ke cewa qala haddathani Sulaimanu ibn Ubaidillah Abu Ayyub al-Ghailani qala haddathana Abu Amir ya'ni al-Aqdiyya qala haddathana Ibrahim bin Nafi' an al-Hasan ibn Muslim an Tawus an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ضرب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم مثل البخيل والمتصدق كمثل رجلين عليهما جنتان من حديد قد اضطرت أيديهما إلى ثدييهما وتراقيهما، فجعل المتصدق كلما تصدق بصدقة انبسطت عنه حتى تغشي أنامله وتعفو أثره، وجعل البخيل كلما هم بصدقة قلصت وأخذت كل حلقة مكانها. قال فأنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول بإصبعه في جيبه، فلو رأيته يوسعها ولا توسع. إمام مسلم حدثني سليمان بن عبيد الله، سليمان بن عبيد الله باش حديثي أبو أيوب الغيلاني ya ce haddathana Abu Amir, Abu Amir ya ba mu hadisi shine Abdul Malik ibn Amr kenan, ya ce yani al-Aqdi qala haddathana Ibrahim bin Nafi' an Hasan ibn Muslim an Tawus daga Tawus an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa da kala ya ce daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama masal al-bakhili wal mutasaddiqi. Manzon Allah ya buga misali tsakanin marowaci da mai kyauta da mai sadaka. To kun ga wannan ya sha bamban da na jiya ko? Yawwa.
Kamathali rajulaini, kaga ta aka ce kamathali rajulin ko? To annabi ya buga misalin kamar mutum biyu ne, alaihima junnatani, akan su suna ƙoƙarin sa riguna guda biyu min hadidin na ƙarfe, qad turrat aydihima ila sudayhima, an tirsasa hannayen sun koma zuwa hannonukansu, wa taraqihima da wuyansu makoshinsu. Faja'ala almutasaddiqu kullama tasaddaqa bi sadaqa, mai sadaka sai zama duk sanda ya ba da wata sadakar in basadat anhu, sai wannan riga ta yalwatu a gare shi, ta yalwa, yana ba tana yalwatuwa, hatta to gashi anamilahu, har sai wannan riga ta rufe yan yatsunsa, wa ta'afuwa atharahu, ta lulluɓe kuma takunsa. Waje alal bakilu kullama hamma bi sadaqa, maroci duk sanda yin yunkurin yin sadaka, qalasat, sai rigar ta dame, wa akaza kullu halqatin makana, kowace kwana sai ta kama inda take ƙara damewa. Qala ya ce fa ana ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu bi isbi'ihi fi jaybihi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa da hannayen da ƴan yatsunsa a fi jaybihi, a cikin rigar, a cikin wuyan rigarsa haka. Falau ra'aituhu yatawassauha, yana ce da za gan shi yana ƙoƙarin yalwata rigar, wala ta tawassau shine ma'anar shi, wala tawassau ai wala ta tawassau, amma rigar ta ƙi gyaruwa, yana ƙoƙarin ya buɗaɗa ta marwaci amma ba ta buɗu ba, shine manzo Allah ke kwatanta masa haka. Ina fata kun gane, Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Ahmad ibn Isaqa al-Hadrami an Wahayb qala haddathana Abdullah bin Tawus an abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم مثل البخيل والمتصدق مثل رجلين عليهما جنتان من حديد إذا هم المتصدق بصدقة اتسعت عليه حتى تعفي أثره، وإذا هم البخيل بصدقة تقلصت عليه وانضمت يداه إلى تراقيه وانقبضت كل حلقة إلى صاحبتها. قال فسمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول فيجتهد أن يوسعها فلا يستطيع. الله كتري. مالك حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة يبام حديثي قال حدثنا أحمد ابن إسحاق الحضرمي، أحمد ابن إسحاق الحضرمي يبام حديثي، shi kuma ya ce haddathana Wuhaib, Wuhaib ya ba mu hadisi qala haddathana Abdullah bin Tawus, Abdullah dan Tawus ya ba mu hadisi an abi daga babansa Tawus an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mathalul bakhil wal mutasaddiq, misalin marwaci da mai sadaka, mathalu rajulaini, misalin mutum biyu ne, alaihi ma junnatani, suna da riguna guda biyu min hadidin na ƙarfe. Idan hammal mutasaddiqu bi sadaqa, mai sadaka da yayi nufin yin sadaka, ittasat alai, sai rigar ta yalauta a gare shi, zuciyarsa ta faɗa da sai ba da, hatta tu'fiya atharahu, har sai rigar ta yalwata ta yadda ko tafiya yake ba za a gani ta rufe wannan ganin nasa, ganin takun nasa, shine tu'fiya atharahu kenan. Wa idza hammal bakhilu, baroci ko idan yayi yunƙuri bi sadaka zai ba da sadaka, taqallasat alaihi, sai rigar ta dame shi, wandammat yadahu ila taraqihi, hannansa sai su koma zuwa wuyansa, wanqabadat kullu halqatin ila sahibata, kowace gaba ta wannan riga ta ƙarfe sai ta ƙara matsewa zuwa ga uwarta, su ƙara matse shi. Qala ya ce fa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa yajtahidu an wasi'aha, sai ga yana ta kicikicin ya yalwata wannan riga din, amma fala yastati, ba zai iya yalwata wannan riga din ba. To Allah ka samu dace, Allah ka samu cikin masu kyauta da alkhairi, ka raba mu da ruwa gaba ɗayanta. Jama'a an fahimci wannan abun ko? To kun gan ana karatu kullum hankalin mutane sai na koma kan masu kuɗi. Kai ma ɗan abin da kake da shi ɗin na ka ringa badawa gwargwado, ba sai ka ce in ka jira sai ka yi kuɗi, in Allah bai za ka yi kuɗin ba fa. Amma in ₦20 ce, in ₦100 ce kake, ₦200, 1,000, 2,000, 10,000, gwargwadon ƙarfin ka, kowa kai ma ka sani. Ina fatan fahimta. Wanda ka ga bai da shi ya shiga wani hali, kai ba wai sai ma akwai wanda ba zai taɓa tambaye ka ba. Me yasa?
Saboda karamatun nafs. Amma kuma kai wanda ka san kafi, kai ma ka san kafi shi. Haka ne ko ba haka ba? A wani sai ya ce to ai bai zo ya tambaya ba. A wani ba zai tambaye ka ba sai dai ya mutu. In ana bindiga a mutu, wani sai dai bindiga a mutu, ba zai tambaye ka ba saboda fatara. Ina fatan fahimta. Yau to amma kai ka san kafuwa ne, ka san kafuwa ne, ka ga wannan da hali kaza, yana tawo da tsohon riga, sai ka ɗinki malam, ka je ka sai ka ce wani ga riga na baka, ko kuma naka masu ka wanke ka ce ga sadaka. Allah ya ce ya gode, ka ce je ka ji ba komai, na gode Allah sa ka shikenan. In ma baka so a gane ka, ka saka latin ba gane ka rubuta takarda ga kayan nan na baka alai wani shikenan. Ka alheri dai ka saba wa kanka alheri. Kun ga da annabi ya shafa ta abun shine sabo da alkhairi yana zama mai kenan protection, yana zama kuma barku ji ita matsalar sadaka al'amarinta ba fa musulmi ne kadai suka imani da alherinta ba fa. Ko kun san da wannan? Duk wani addini da ake a duniya, da na bautar gumaka, da na bautar wannan Indiyan na mai yatsu da yawa haka, da na bautar Chinese masu katon idon masu cacarbi ɗin nan, kun fahimta? Har da masu bautar rana da tsimbirbira da waye, duk sun yi imani cewa sadaka tana da alkhairi, tana ba da kariya, tana magance masifa, tana kawo maka alkhairi. Haka ne ko ba haka ba? To walantana mu da muke da aya da hadisi, dan uwa, za ka zama marwaci? Ina fatan fahimta. An karanta maka, annabi ya ce maka, Allah ya ce maka, duk abin da ka bar za a dawo maka, kuma bashi ne. Ba mun kanta hadisin babin da ya gabata ba, eh, na munafikai yalmizuna mutawwina min al-mu'minina fi sadaqati. Eh, wani aka ce Abdurrahman dan Auf da ya ɗauko kuɗin shi dala, wai dala kai don tafi dala yanzu, ina fatan fahimta, dala ta kama baki mu yan zamani, Allah kiyaye. Ya ɗauko dinarorin shi na kuɗi, kusan dinare kuɗin da aka buga daga zinare, gold ɗin shi ya kawo dala, kai shi dalan ta kama baki na, dinare 4,000. Ya ce manzan Allah gashi na raba 2,000 a je a shirya sojoji, 2,000 kuma na riƙe kula da gidana ni ma Rasulullahi. Annabi ce ai babu komai, abinda ka bar Allah mashi albarka, abinda ka riƙe shi ma Allah mashi albarka. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma lafazin da Abdurrahman ya sai ce hadhihi nisfuha aqriduha li rabbi, ga rabi na ba Allah bashi. Ina fatan fahimta. Me nake shara? Allah ne ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu ilayhi turja'una. Waye zai ba Allah bashi? Allah shi kuma alƙawarin zai ninninka mashi. Oh, wannan alƙawarin daga Allah fa. Ya ce wa zai bashi bashi, zai alƙawarin zai ninninka maka. Amma kana nan kullum aka ce ga wata hidima ta addini, ga wata hidima ta taimakon mutane, sai ka ce to mutane ba su da hidima, ba su da ƙwazo, ya kamata a ringa malam ka gane ko a ringa koya mutane su tashi su nema. Allah sarki bawan Allah, wani kafin a haife ka yake neman, wallahi ba wayanka ba ne, kafin a haife ka yake neman. Na'am, akwai kasalalu babu shakka, to amma nan bai nufin kuma cewa ka nuna cewa kai ma ɗan ƙaruna ne kai ma. Me ƙaruna? Inna ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ul quwwati idh qala lahu qaumu la tafraha inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi. Ko sai ce mene? Qala inna ma utitu ala ilmin indi. Ina fatan fahimta. Aw lam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qabli man huwa akthar minhu. Me ƙarshen ayyama? To kun ga abin da ya ce da aka mai wa'azi ƙaruna, ka ciyar, ka kyautata, ka yi kaza, ka yi kaza. Me ya ce? Me response ɗin shi? Inna ma utitu ala ilmi. Malam ina da wai shi yana da experience ne, yana da ilimi, yana da exposure, yana da ƙwarewa, shi sa ya zama mai kuɗi. Da haka shi ba zai kyautata ba, da haka shi ba zai kaza ba, ka matsa mashi. To kar ka zama irin haka. Ka sani cewa daga cikin ni'imar Allah ne Allah ga dama ya baka. In ba dan Allah ga dama sai baka, sai kai ta yi, ka dage kai ta koya. Akwai wanda ƙarshenta a wajen shi ka koyi kasuwanci, amma yana nan a talaka yanzu ya zama yaronka. Amma shi fara kama hannunka ya ce ga yanda ake sayan kaza, je ka so kaza, ka sa a waje kaza, hala hajjari ya dan baka ma. To aka yanzu ka fi shi kuɗi. Eh, idan da iyawa ce kadai da kaza kaza za ka fi shi kuɗi, amma aka yanzu ka fi shi kuɗi, yake ce maka mai gida, bayan da kai ne kuma yaron shine mai gidan. Na kakka zama irin haka.
Ina fata mun fahimci wani abu. Da haka ku gane alkhairi da dukiya yana zama kariya da kuma haɓaka tattalin arzikin mutum. Allah da ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu adhafan kathiran. Wanda ya ba Allah rance, Allah zai ninka mai wannan rance ninki ko mene, Allah ya ce mai yawa. Kuma ka sani cewa wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shike damƙewa kuma shike shimfiɗawa. Wa ilayhi turja'una, ƙarshe kuma wajen shi za a mai da kai. Ayoyi suna nan ayoyi Qur'ani. Allah ce wa ma anfaqtum min nafaqatin fa huwa yukhlifu huwa khairur raziqina. Duk abin da ko ka bayar, Allah zai mai da maka, kuma Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Ka tambayi wanda suka saba alkhairi ka ji labari. Allah kuwa ku sabai wani alkhairi. Wani malami ne ake ba mu labari, yana da irin mutane suna kawo mai alkhairi, yana raba mutane ɗin nan. Sai aka kawo mai kuɗi, sai ya ce to a ɗauki na cefanen gida kai, saura duk a tarba mutane. Yayin suka ce to baba kai kenan ba ka ɗan tara ba, ba za a ɗan wannan abun ba, ko dan iyalai ko dan mutuwa kaza. Ya ce ai wannan da muke ba shi ke sa kullum ake kawa. Suka ce a su dai ba su yadda ba. To shi kenan sai ya riƙe ajiye gida ɗin, sai kuma aka daina kawa. Ina fata kun fahimta. Allah sa mu dace. Da haka mu saba da alkhairi jama'a. Wallahi wata musifa za ta tunkaro maka, amma ashe ɗazu da safe wani ya zo ya ce maka yau gidana ba a cefa ne, ka ɗauki shinkafa tiya ɗaya ₦2,000 ka bashi ya je cefa ne, gidan ana ta murna. Wannan abin sai Allah ka da wani musifa da ka sani ba. Sai ga an zo an kwantsama haɗari, sai ga ka fice lafiya lau. Ina a ta mamaki, watakila kun alkhairi da kai. Allah ka samu dace. Mu dai namu wa'azi ne, ko ba haka ba? Malam ce babu thubuti, haka ne ko mun karanta hadisin ko? Malam ce babu thubuti ajral mutasaddiqi wa in waqa'ati sadaqatu fi yadi fasiqin wa ghairihi. Wannan babun zai bayanin cewa tabbatuwar ladan mai sadaka, kuma koda mai sadakan nan wa in waqa'ati sadaqa, koda sadaka ta fada fi yadi fasiqin a hannun fasiki wa nahwihi da makamantinsa. Ka san idan mutum ya sadaka yana so ya ɗauka ya ba mutumin kirki ne, duk ɗan adam na son haka. Haka ne ko ba haka ba? Za ka ɗauki kuɗinka ne haka kawai ka ba mutum banza zai je sai solution ko ya she ƙwaya ya sha? Ai ka expecting ɗinka shine ka ba mutumin kirki ko wanda Allah zai ji daɗi ya yaba cewa ka ba bawansa mutumin kirki, ko ba haka ba ne? Kowa ke wannan tunanin. To amma ka tsarkake ne ka ɗauka ka bar, unfortunately sai ta faɗa hannun ɗan iskan. Sai ka ji labari ai sadakar da ka bar jiya wani ɗan sholusho ka ba ko wani ɗan giya ka ba, kaga za ka ji haushi, ba ka ji daɗin wannan abun ba. To wannan babu zai tana cewa ya matsayin irin wannan abun kenan. To shine har suke tattauna, to idan ka fidda zakka ka je bara baka sani ba sai ka ba mai kuɗi, mai kuɗi na cin zakka? Ko da ke a Najeriya na yin haka. Eh, masu kuɗi in suka fidda kuɗi, masu kuɗi manyan sosai, idan suka fidda zakka sai su ba yaransu masu kuɗi. Kun san manyan masu kuɗi suna haka? Eh, akwai wani babban mai kuɗi a ƙasar nan, kowa ya san shi, har jirage yake da shi. Mai gidan shi daga baya daina ba shi zakka, wai sai bar zakka sai a ce aika wa na zakka. Sai da ƙarshe ne ce gaskiya wannan ya laɓe wallahi ai ba wai rera ne ba, amma dai mu ya kamata mu ba wasu ne. Aka ce to shikenan, wannan zakka ba ta yi ba. Idan ka ɗauki zakka ka ba mai kuɗi ba ta yi ba, domin shi bai cikin Allah ya lissafa wanda za a ba zakka suna nan guda takwas. Inama sadaqatu suna cikin suratul tauba, su kaɗai za ka ba zakka ta yi. To amma a bisa kuskure sai ka ba wani mai kuɗi wanda bai daga cikinsu, ya hukuncin wannan zakar taka? Shi za mu karanta hadisi, za mu ji wani suka ce to akwai saɓani, suka ce sai ka canza wata, wasu suka ce kuma ta yi. Kun fahimta? Shine abin zai kai mu ga kuma bayani kan shar'u man qablana. Allah ya sa mu dace. Gawar mu ji hadisin da malaka a babun. Imam Muslim ce qala haddathani Suwaid bin Sa'id qala haddathani Hafs bin Maisara an Musa bin Uqba an Abi Zinad an Araj an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala قال رسول الله صلى قال رجل لأتصدقن الليلة بصدقة فخرج بصدقتي فوضع في يد الزانية فأصبحوا يتحدثون تصدق الليلة على زانية قال اللهم لك الحمد على زانية لأتصدقن بصدقة.
فخرج بصدقته فوضع في يد غني فأصبحوا يتحدثون تصدق على غني. قال اللهم لك الحمد على غني لأتصدقن بصدقة. فخرج بصدقته فوضع في يد سارق فأصبحوا يتحدثون تصدق على سارق. فقال اللهم لك الحمد على زانية وعلى غني وعلى سارق. فأتي فقيل له أما صدقتك فقد قبلت, أما الزانية فلعل تستعف بها عن زناها, ولعل الغني يعتبر فينفق مما أعطاه الله, ولعل السارق يستعف بها عن سرقته. Imam Muslim ya ce haddasana Suwaid bin Sa'id, Suwaid dan Sa'id ba mu hadisi daga Hafsu dan Maisara, daga Musa dan Uqba, daga Abi daga Araj, daga Abu Huraira, Allah kara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, kala ya ce qala rajulun, war mutum cikin Banu Isra'ila sai yake cewa la atasaddaqanna lailata bi sadaqa, lalle a daren nan zan yi wata sadaka mai girma. Shi sa ka bi na kira la atasaddaqanna al-lailata bi sadaqa, zan yi wata irin sadaka a daren ta musamman. To shikenan fa kharaja bi sadaqati, dare yayi baya so a gan shi kenan, kun fahimta? Sai ya ce sai ya fita da sadakar shi, fa wada'aha fi yadi zaniya, da ya je yana neman zai ba zakar nan kawai sai ya dubi wata mazinaciya, wata karuwa malam, kawai kowa ya santa karuwa ce, sai ya ɗauki wannan damin kuɗi sai mika mata, an ce ga sadaka. Kun fahimta? A'a, fa asbahu yatahaddathuna, sai suka wai gari mutanen gari ana fira cewa tusaddiqal yawma tusaddiqal laila ala zaniyatin, yau a daren jiya an yi wata sarka na ban mamaki, an ba wata karuwa. Oh, ina fatan fahimta, an ba wata mene karuwa. Ma'ana sai ka ɗauka irin gulmakin mutane, kaga yanzu wannan shi ya sauri ba zakka, sai ya iska, sai mazinaciya, sai karuwa. Ina cewa karuwa ne saboda lafazin da ya kamata a cewa mazinaciya kenan, musamman wadda ta mai da abin ya zama mata mene sana'a. Duk da a zamanin yanzu kullum kullum irin wannan alfazu shar'iyya da alfazu tanfir anil ma'asi kullum so ake a khaffafa su saboda a tarwijin waɗannan zunubai din. Kuna lura? Yanzu mazinaciya, mazinaciya, kalmar zinan kaga ita kanta kalma ce mai zafi. To Bahaushe yanzu zai ce mazinaciya sunanta karuwa, da haka kalmomin ba su da daɗin ji. Da haka aka ce wance karuwa ce, duk kowa sai ya kalle ta. Aka ce mazinaciya. To amma yanzu sai ana cewa wai ai a sassauƙa kalma, a daina cewa ka, sai da a ce mene? Ko ga mun sunan ake ce masu, wai a ce ai mace mai zaman kanta. Dan Allah tambaye ku, zaman kai laifi ne? Kun fahimta? To dan Allah sunan da Allah ya ba mazinaciya kenan? Ba a canza magana Allah ba? Yuharrifuna kalima amma wadi'i, ba canza magana ba. Allah faɗe ta da sunan mazinaciya, an ce an Bahaushe kuma ya sa mata sunan da ya santa shine mene? Karuwa. Bature ce da ta mai prostitute ko? Ba sunan da ke kenan ba? A to yanzu da baturancin ma an cire wannan prostitution, sai da a ce mene? Mace mai zaman kanta. To wannan yana ga cin lafuza da abubuwa na ƙarshen zamani da suke zuwa wanda manzo Allah ishara kan za zo a banna, shine a ringa kiran sunan abubuwa na laifi da ba sunansu ba. Abubuwan kirki kuma sai a juya sai a gaya masa sunan munanan suna. Ku duk wani rashin adalci. Yanzu karuwa an ce ka ce ta karuwa, ka ce ta mazinaciya, dan daudu ka ce dan daudu, lesbian mai sunan su ƴan maɗigo ka ce da ita maɗigo, sai a ce masu soyayya. Kun fahimci abin nan ko? Riba ba za a ce da ita riba ba, sai da a ce da ita mene? Interest, a sa suna mai daɗi. Ina fatan fahimta, interest. To amma duk abin da yake mai kyau na shari'a wanda yake akwai kwaɗaitar da aikata shi kuma sai a cuza shi a mai da shi mene? Mummunan suna. Yanzu Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum wa tasmu bi hablillahi jami'a, mene? Wala ta kakku mutu illa wa antum. Wannan Allah faɗa wurare daban-daban a cikin Qur'ani, Bakara, Ali Imran, ina ne Allah ce kada mu sake mutu sai akan musulunci. Ma'ana me ake so kenan shine addu alaiha bin nawajizi, mu riƙe katakam da tura mu haƙuri musulunci mu kami wasa da shi. To yanzu aka sa mutum ya riƙe addini katakam yana me sunan shi? Eh, Ku lura da wannan canji da aka yi fa, sunan shi mene? Terrorist. Ko ba haka ba? Terrorist. Ko kuma a ce da shi mene? Fundamentalist ko fanatics. Fanatic. Ina fatan fahimta. Ku lura da kalmomin da ake gayawa. Yanzu wannan shine Allah ya ce a yi. A cikinsu akwai kwaɗaitawa, shine a riƙe addini katakan, ka ai sauƙi, ka ai sakwa-sakwa da addini. Ku riƙe da tura mu haƙori, ku yi addinin musulunci, ku yi kaza, ku yi kaza, ku riƙe udkhulu fi silmi kafa. Sai a ce ya kamata ka zama neutral. Haka ne ko ba haka ba? They want you to be mene? Neutral. Ka zama mene? Ɗan tsaka-tsaki. Ka zama kuma mene? Mai ɗan sauƙin addini, kakka kakka ciza da yawa. To ku duba irin mummunan canjin da aka a duniya. Sannan ba mu da 'yan jaridu wakilai wanda ya san ga fassara abin nan da kyau, ko da ke akwai tunda media ɗin arna ke control ɗinta, in ka zo kana irin nan fassara sai a cire ka a wajen aikin. Kai ne editor na fassara kalmomi, in aka wani abu sai a ce a cire ka a nan abu. Ana canza magana kuma shikenan abu sun canza. Yanzu karon aka ce da mai zaman kanta, shikenan an canza hukuncin, an canza wani abun. Wanda riƙe addini an ce shi ɗan ta'adda, an canza hukunci, an canza abubuwa. Da haka sai zama mutane suna sha'awar wancan fenti da aka yi, wannan kuma da aka yi baƙin fenti mutane suna guje mashi. Sai ga mutum yana tsore ya bayyana shi mai addini, mai kula da addini. Haka ne ko ba haka ba? Ka je makarantun jami'o'i ka gani, ka je ka gani da yara suke. Yaran ta sa niƙabi, ta sa hijabi, ta sa safa, tana tafiya, da wahala ta semester ɗaya biyu ta ci gaba da yi akan haka. Haka ne ko haka ba? Dole sai ta fara jin wani emotion abin nan, ta fara jin wani matsaloli a rayuwa, tana jin tsarguwa. Ana ce mata ke kenan wannan ke kaza kaza, kullun cikin hijabi da niqabi. In haba haba sister, ya kamata ki mu fa duk matan ne. Wa ka suke cewa ba mu duk mata ne fa. In haba sister, ai ya din abin da hijab ma da eh to ai kin ga yana da tisallam, addini ma ya zo da tsafta. Ko tambaye su, addini ya zo ta me ake nufi da ita? Wannan da ya zuba har ƙasa ɗin nan ta yanke shi. To in ta da ta fara yankewa, an fara samo kanta kenan. Ke kenan kullun yawo da siket da zani, dan wanda ne ya dan sauƙi saboda tafiya, saboda zama, ko dan in kin faɗi wata ran ba za ga duk sai a fara kawo mutu abu shikenan. Ko kuma wannan abun fa irin wannan addini shine fa suke sa bombs kaza kaza, dan ka ce tana sa bomb sai ta fara cire hijabin, wa zai ganta da gyale? Yaro ne na baku labari, yana sa dogon riga da hula shiga lacca. Lecturer suka face mashi, wai me yasa kullun sai ya sa hula ya sa dogon riga, ba zai sa ƙananan kaya ba? To dan Allah in tambaye ku, me alaƙa ƙananan kaya da dogayen kaya da ilimi da ake karantarwa? Ku gaya mun, a tambaye su me alaƙa. Yanzu in na sa dogon riga da hula, shi mas ɗin da kemisin ba zai shiga ba? In ya zo sai ce kai ka sa hula ko ka sa dogon riga. Haka ne? Manyan da suka yi karatu ɗin nan, Sardauna da ke turanci da Tafawa da ke turanci kamar mene, duk dogon kan suka yi da malamalin ɗinsu da rawaninsu ma. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma yadda za a gyara abin ne, sai an samu shugabannin addini wayayyu masu zurfin tunani da kuma zama da iya naƙadin sharrin da ake ƙulla mana. Gidajen jaridunmu idan sun zo nan ba za su yi ba, shi ke sai mu je mu su abubuwa. 'Yan jaridunmu su ringa gyara maganganun su ma dai za su dace da addininmu. In an je makaranta ka zama lecturer a makaranta, in ka ga wani yaro yana kula da addini ko ta yana, sai ka jawo ta cika, sai ka nuna mata muhimman, ka nuna masa muhimmancinta. Tunda na sa akwai lecturer suka yin haka. Idan wata dan suke kikikiki ta wuce, sai ya kalle ta hare ta da hijabi kuma sai duba wannan ba tafi ba. Kaga wannan yayi ba, ya taimaki addini, ya taimaki saura, za ta ji daɗi ita wannan yaron da aka wa haka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wanda irin mummuna da ake cancanza abubuwa, Allah shi kyauta. To haka suka waye gari suna tattaunawa cewa yau an yi sadaka wata karuwa, yanzu duk garin nan kaza kaza, duk arsan da aba sadaka sai karuwa. Kaga dole zance zai dawo wajen mene? Mai sadaka, kuma ya san shi sadaka ya ba, shi bai san karuwa ya ba sadaka ba, shi kawai ya ga wata mata ta fito, watakila yunwa take ji, ya ɗauka ya bata sadaka, shi kenan. Jama'a kun banci abun ko? Allah ya sa mu dace. Da haka hatta wajen karatu muna karanta da ku, kada ku yadda ku tasirantu da midiya.
Da rubuce-rubucen zamani da ake kalli lafazin shari'a, ku iya Hausa sosai, sai ku ringa fassara da Hausa da shari'a ta zo da shi, da abin da shari'a ta zo da shi. Mu sunan mazinaciya mazinaciya, sunanta inda Hausa ne mu ce mata karuwa. Allah shi kyauta. Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuri'an mu gaba ɗaya. To wani mutumi da ya ji labari, qala Allah Allahumma lakal hamdu ala zaniya, sai ce Allah ina godiya gare ka duk da sadakar ta faɗa hannun mazinaciya, amma haka ka kaddara kuma na yi godiya. Ya sallama wa Allah kenan. Ya dan ba burin shi ba ne bata. To amma Allah a design na kaddara ya kaddara ita za a ba, sai ce to haka din ma na godiya Ubangiji. Ana son sallama wa Allah madaukakin sarki. To shikenan sai ya ce la atasaddaqanna bi sadaqatin, sai na ƙara ba da wata sadaka. Fa kharaja bi sadaqati, sai ya fitar da sadakarsa, fa wada'a fi yadi gani, sai je ba wani mai arziki sadaka kuma. Ya fito da dare dugu duguwa zai ba, sai gauni ya wuce. Hala irin masu kuɗin nan ne marasa cin kuɗin su. Haka ne ko ba haka ba? Ha to mai kuɗi ya kamata gan shi ka gane shi mana ko? Don za ka shi ya sa sutura mai kyalli mai kyau mai abun nan da mota da abun, amma mutum ya taho da riga duk ta sufurin, ina fatan fahimta, duk ta mammoɗe malam, yadin aikin ya ci cinye. Kaga da shi da talaka ba su da bambanci. Wataƙila sai amma duk mutanen gari sun san mai kuɗi ne. Ko ban ci wani abu, akwai irin wannan masu kuɗin ko? Allah kyauta malam. Wai sai ga mutane wai ana tara wa yara, kai waye tara maka? Ina fatan fahimta. Ai ka ba su tarbiyya kawai malam. Eh, ka sake su sai ga Allah ya ba su abin da ya fi naka ba. To sai ba da kuɗin a hantar, ya ce fa asbahu yatahaddathuna tusaddiqa ala gani, sai aka wayi gari suna fiyar cewa oh, yau sadaka jiya an ba mazinaciya, yau kuma masu kuɗi aka ba sadaka. Kai ka ji mutanen masu kuɗin garin dai ana ta surutu dai. Labari sai koma masa, sai sake cewa Allahumma lakal hamdu ala gani, ya Allah ina godiya gare ka duk sadaka ta faɗa hannun mai kuɗi ne. Sai ya ce la atasaddaqanna bi sadaqa, zan sake ba da sadaka a wata irin sadaka ta musamman. Fa wada'a fi yadi sadiqin, da gari da dare kuma sai sake ɗaukan sadaka sai je ba wani, ashe ɓarawo ne ba. To ɓarawo sunan shi mene? Ɓarawo. Yawa, ko su ma haka ake, ana so a canza ɓarayi suna, sai a ce menene money fraud ne ko menene wane ne kaza kaza, sunan su ɓarayi. Allah kyauta. Fa utiya faqila ko fa asbahu yatahaddasuna, sai suka ga suna fira, to siddiqa ala sariqin, kuma an ba ɓarawo sadaka yau. Fa qala, sai ce Allahumma lakal hamdu ala zaniya. To kuma kuɗin ya ƙare, sai ce ya Allah ina godiya da ka ƙadda sadaka ta ta faɗa hannun karuwa, wa ala gani, da kuma wadda na ba mawadaci mai kuɗi, wa ala sariqin, da kuma wadda na ba ɓarawo. Fa utiya faqila lahu, sai aka zo aka ce da shi. Fa nan ne ma suka ce a cikin mafarki aka zo aka gaya masa. To aka ga mafarki ba zai iya zama dogaro ba, ko ba haka ba? Wasu suka ce annabin zamaninsa ne ba shi labari cewa to ai sadakar nan ta kaji kaji da ta yi, wanda wannan ya fi kusa da ya zama akwai ƙarfin gwiwa, duk da mafarki ɗin ana iya samun ɗan ɗebe kewa a cikinsa. Fa sai aka zo da shi, faƙila lau, aka ce da shi amma sadaqatuka faqad qubilat, sadakarka gaba ɗayansa Allah ya amsa. Amma zaniya, ita wannan mazinaciyar da ka ba kuɗin nan, fala Allah tasta'ifu biha an zinaha, mai yiwuwa ta kare kanta daga zinar take ta daina sakamakon wannan sadaka. Kaga wani yana maka sadaka fa da yawa kenan. Amma in sadaka da za a sai kosai ne a ci ko kunu, aka ga wannan da me za a kare, ko ba haka ba? Da alama kun na da yawa kenan. Mai yiwuwa ta kare kanta daga mene? Daga zina. Yace wala algani, shi kuma wadaci mai yiwuwa ya atabiru, zai hankalta wannan abin ya zama masa wa'azi. Fa yunfiqu mimma ataahu Allah, shi ma ya koma yana badawa cikin abin da Allah ya bashi. Wala Allah sarika, shi ko barawo mai yiwa yasta'ifu biha an sariqati, ya kame kansa daga satar da yake yi. An bashi bushara, wato wannan sadaka tashi ta yi wate wannan, ta taka wannan rawa wajen taimakon duka mutanen guda uku. Kun fahimta? Wannan kuma yake nuna cewa kaga gaskiya ne, akwai waɗanda zinan takan kama su sakamakon ni'yasu da suka shiga ciki. Ana samun haka ɗin.
Akwai wanda tsabar iskanci ne kawai, akwai waɗanda kuma ni yasin da suka shiga takan tirsasa su su mene zai su faɗa halin zinace-zinace. Akwai mutum da kan yi sata sakamakon mene ni yasin zai shiga ciki. Da haka hadisin za mu kwana ko babin za mu tashi mun yau ba mu kai ka wajen ba, karatun za mu tashi ne yana da kyau mutane sun ga kula da wajen taimakon takafo, taimakon juna a ciki. An taɓa kawo kes ɗin wata yarinya tana yawan zinace-zinace. Da aka zo aka tasa ta anguwa, ta ce to tun da baban sai da su ba wanda taɓa leƙuwa ko da tiyan masara ce gashi taimake su. Ƴan uwanta cikin wahala, mamanta cikin wahala, komai ya ƙare a ciki. Ta ga ita kuma za ta iya samu musu kuɗin ta kowace hanya. Da haka suke nemo kuɗin ta kowace hanya suna ci. Ina fatan kun fahimci wannan abu. So akwai irin wannan matsalolin da akan samu. Ba mun ce duka wanda yake wannan abin da ke kai su kenan ba, amma akwai wanda irin wannan matsala ke kai su. To da an magance matsala kuma sai ga mene, shikenan an daina wannan matsala din. Don haka abin da muke cewa duk wata anguwa, mun faɗa a huɗu ba su duk wata anguwa bari ga kallon 'ya'yan marayun da ake bar mana, 'yan uwanmu da muke sallah da su a masallaci. Malam Tanko ko Malam Shehu kuna sallah da shi a masallaci, yau ya kwanta ya rasu. Kun san ba shi da ƙarfi ba masu dukiya ba. To ya kamata a ce imaninku da zamantakewarku da shi, ku ringa bibiya wani hali gidan shi ke ciki. Ina fatan fahimta. Ba anguwar da Allah ya ce ta ba masu kuɗin da ba su iya taimakawa mutanen anguwar ba. Kowace anguwa sai ka samu da za a yi tarfa-tarfa, akwai da a taimaki waɗanda ba su da shi a wajen. Kowace anguwa. Haka ne ko ba haka ba? Ku ba ni an samu na ‘yan uwa. Yawwa, to me yasa ba za a yi ba? Sai ka ga wani idan aka zo bikin shi, ‘yar shi za ta yi aure ko ɗan shi zai aure. Idan ya fito ya wani wadaƙa da kuɗi, sai ga akwai gidan marayu guda biyar da in aka yi masu wannan wadaƙa duka gidan ya tashi. Amma bai ba su wannan kuɗin ba, bai ba su komai ba, amma gashi na ana abin nan. Yana jira in su zo su ta kallon 'ya'yan shi suna abin nan, ko kuma a zo biki ana ta abin nan. Wancan kashe kuɗin ne ƙarshen ta bai da lada a ciki. Mai yiwuwa ma sai alfahari na zunubi da zai samu sakamakon wannan abin. Amma wataƙila da ɗauki wancan masu raunin ko talaka, ba wai sai wanda ya mutu ba, wani fana da rai, amma wallahi gidan ya fi ƙarfin shi. Ina fatan fahimta. Ƙarshen ta da zai kashe irin wannan kuɗin ko 10% ɗin zai rayar da wannan gidan, da bai san abin da Allah mashi na alkhairi ba. Da haka a faɗakar da mutane wayannan abubuwa ɗin. Ina fata kun fahimta. Wasu kun gansu kun ga taimakon su. Wallahi akwai wasu yare ina muna zaune a garin Fatakwal, wata ran aka zo wata mata da tijuwa ta zo da yarinya budurwa garin. To wajen da ake ba mai kyau ba ne, fasikanci ya yawa ciki. Sai ga tana kafa kafa da yarinya ko tana kaka dattijo tana aiki. Wani mutum ana ce shi Malam Mansur, Allah ji kanshi da rahama, Malam Mansur dan nan ƙasar dan garin Kura ne. Ya kira su cewa me yake fa, don shi yana taimako, yana hannun shi a sake yake, yana yi sosai gaskiya, ya shahara ma da wannan abu. Ya aka yi baba ta ce wallahi yarinyar nan kin ga babanta ya mutu ne, lokaci biki yayi, an ɗaga rana, an ɗaga, sai aka ce mu na zo nan wajen za a samu kuɗin za a bikin nan. Ya ce to nan ba nan da ki gani wani gari wanda ya gaya maki gaya maki, eh za a samu kuɗi, amma kuɗin ba masu kyau ba ne. Me matsala? Babu biki ne kawai za a mace shi. To shikenan ki zo, nawa ne kuɗin da ake buƙata? Ki je ni duk abin da ake buƙata a lissafo zan sai ma yarinya duk kayan ɗakin za ta yi. Sannan yau ɗin nan ga tiket, ya ɗauki kuɗi ya ce a kai musu, ya ba su na kashewa, kuma ya ɗauki nan aurar da su. Kaga ya magance da yarinya fa ta zauna ta yi wata 2 3 a garin nan fa, ba fa za ta koma matsayin budurwa ba fa. Ina fatan kun fahimta. To haka ake solving problems malam, nazari da kuma ɗaukar matakai akan abubuwa ɗin. Kada mu zama sai surutu muka iya, bai ma iya magance matsala ba. Da Allah wadai da tsire ne mu iya saba da taimakon kanmu wajen magance matsalar wasu wanda ba mu ba. Allah ya sa mu dace. Ina ji wannan shine hadisin da malam kawo a babun ko? To sai babi na gaba ko? Malam ce babu ajal khazinil amini, Babun kuma zai mana bayanin lada na mutumin da yake alkhazin, storekeeper, wanda aka bashi tsaro na wata dukiya. Al'amin, mutumin da yake mai tsaro ne kuma amintacce, baya cutar mai gidansa. Wal mar'ati, wannan babun zai bayanin kuma ladan mace, matakka da kake da ita, idza tasaddaqat min baiti zawjiha, idan ta yi sadaka daga gidan mijinta, ko abinci almajiri ce allazi wahidin ta ɗauka ta bayar, ko riga ta ɗauka, ita ba ta sadaka daga gidan mijinta, gaira mufsidatin, ba tare ta yi ɓanna ba, bi iznihi as-sarih, ta ba da wannan sadaka da izinin shi na ƙarar cewa in kika ji almaji na bara ki bashi, in mabukata suka zo ki ba su, in kaza kaza, kaga wani al-iznu sarih kenan. Sai ce kuma awal urfi, ko kuma izini wanda al'ada da mata su ana yin haka. Yanzu sadakar da ake sa almajirai a kwano, wannan ba sai an tambayi mai gida ba, dama urfi ya san da haka. Ko kuma abinci da yara suka rage a ɗauka a bayar, ka wani duk urfi ya san ana ba da shi ne, dama ba zubarwa ake a bola ba da sauransa. To wannan mata za mu ce tana da lada kamar da wancan soki ba shi ma yake da lada. Imam Muslim ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Amir al-Ash'ari wa Ibn Numayr wa Abu Kurayb كلهم عن أبي أسامة قال أبو عامر حدثنا أبو أسامة قال بريد عن جده عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال إن الخازن المسلم الأمين الذي ينفذ وربما قال يعطي ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين. Imam Muslim ce Abubakar dan Abi Shayba ba shi da hadisi, hadisin daga da kuma malamin sa Abu Amir da Ibn Numair da Abu Kuraib, dukkan su malaman nashi an Abi Usama, an samu ya samu daga Abu Usama. Qala Abu Amir, Abu Amir ce haddathana Abu Usama, Abu Usama ya ba mu hadisi, ya ce qala haddathana Buraid, Buraid ba mu hadisi an jaddi daga kansa, an Abi Burda daga Abu Burda, an Abi Musa al-Ash'ari, ga Musa al-Ash'ari Allah ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal khazinal muslima, lalle mai kula da kaya, khazin me za ci da Hausa? Ma'aji kenan ko? To mai kula da kayan mutum ma'aji kenan ko? Al-muslima musulmi, al-amin kuma amintacce, siffar shi guda uku kenan, ya zama khazin, ya zama musulmi, ya zama amintacce. Alladhi yunfidhu ma alladhi yunfidhu, wanda yake zartar da abin da aka umarce da shi. Wa rubama qala yu'di, wa lokacin annabi sai ce yu'ti, yana ba da ma umira bi, abin da aka umarce shi. Ogan shi ce ɗauki buhu ka kai wa wani, ɗauki tiya 10 ka kai gidan wani, ina fatan fahimta, ɗauki naira miliyan 1 ka ba wani, shine yu'di ma umira bihi. Ka fa yu'diyahu kamilan, ya ɗauka ya ba da cikakke, muwaffaran cikakke, kamilan kammalalle, muwaffaran cikakke. An ce 10 ya kai tiya 10, an ce kai buhu ɗaya ya kai buhu ɗaya, ɗauki miliyan 1 ka ba da, ɗauki miliyan 1 ba da. Amma da zai ɗauka ya ba da, a ce ba da miliyan 1 ya kai 900,000, bai zama al'amin ba, wannan falalar ba shi. Kai buhu ɗaya sai ya raba ya kai rabin buhu, wannan ba khazin amin ba ne. Ina fatan fahimta. Ɗauka ka kai buhu ɗayan nan gawa ne, sai dubu ba wannan ba shi shiri suke da shi ba, sai kai wanda suke shiri. Ina fatan fahimta. Bai ba da inda aka ce ba, to bai da falalar. Wanda zai samu wannan falala shine musulmi amintacce, ya zama kuma shine wakilin mai dukiyar, sannan kuma ya kai cikakkiya ba ta da rage ba. Tayyibatun biha nafsuhu, kuma sanda zai ɗauka kai ba yana ƙunci ba, ya ba da cikin jin daɗi kamar shi zai bayar, ba ya ɗauka kai yana ƙunƙuni ba. Fa yadfa'uhu ila alladhi umira bi, ya kai ga wanda ya kai, ya miƙa wannan dukiya ga wanda aka ce ba da, ba wanda ya kwana da abun ba. Kun sa akwai wanda suke haka ko? A ba su kai wani sai su kai, ko kuma su raba su yi wannan abun, wai su sun yi gwaninta. A'a, wanda aka ce kai dukiya tana ji magana mai ita ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. Wa aka ce ka ba sai ka ba, ko da kana ganin bai dace ba, har in kana da shawara to a can za ka yi. Allah fatan ku fahimci wannan abun.
Allah samu dace. Wai wanne na kaman drama ce suka shirya, wai an zo za a sai wani ragon layye ne, sai alhajin sai da wani katar rago. To amma bai faɗi me zai ba, amma an zo ana labarin wani mutum ne. Kun fahimta? Sai alhajin ke cewa wannan ragon kuwa nawa? Aka ce 500,000. Anya wannan zai isa? Wancan ɗan ƙaramin fa 150,000, wancan kaza kaza. Sai ya waige shi wuce ce, wanda ya kake gani? Yau ga raguna wance 500,000, wannan 150,000. Ce ai Alhaji, na 150 ɗin ma isa. Sai ce a'a, ya ce wancan ma ya isa 150 ɗin nan. Ai wannan an yi ma Alhaji abin da bai tambaya bai san da shi ba. Ce to babu komai, wannan ya sai ya ce to shikenan, ka ɗauka, dama kai zan sayo kai layya. Ina da lahaji. To ka sa ku irin wannan mutanen ko? Eh, malam fara kenan kawai sai ɗauki hannu ɗora aka kuma. To ba dama kuma ya ce mene? Alhaji ya mota tafi shikenan. Ka ga mugunta kenan, an ce in baka iya mugunta ba sai kai wa kanka. Yau ka kaddara cewa Alhaji, eh, rago ɗaya wa gidan alhaji wa yau gidan malama na kaɗan, wannan ba zai ishe shi ba ba. Sai Alhaji zai ce wannan mutumin kirki ne, to ka ƙara guda biyu ɗi ba dama kai za a siyawa. Ina fatan fahimta. Haka kakka saba da mugunta, idan ka saba za ka yi wa kanka, watan za ka cizi yatsa. To wanda zai samu wannan tukuici fa shine alkhazinul muslimul amin. Ina fatan fahimta. Wanne kuma? Alladhi yu'ti ma umira bihi kamilan muwaffaran. Sannan kuma mene kuma? Tayyibatan biha nafsuhu, cikin jin daɗin rai kuma. Yawwa, annabi ya ce kuma ya ce alladhi fayadfa'uhu ila alladhi umira bihi, ba da shi zuwa ga wanda umarce da shi. Annabi ce ahadul mutasaddiqaini, shi ɗayan masu yin sadaka ɗin ne. Ma'ana duk abin da ya kai za a ba mai gida ladan sadakar shi, sannan shi ma kuma da ya kai wannan abin aka aike shi ya ba da, shi ma za a ba shi ladan sadaka. Kaga ba essential shi talaka ne amma ya zama mai kuɗi. To ta fuskar mai kuɗi na sadaka ana sa mai account ɗin shi lada, ko ba haka ba? Shi kuma ba mai kuɗi ba ne, amma sakamakon wannan siffofin shi ma yana mene? Yana receiving wannan abin da yake samu. Kuma ci abin ko? Allah ya samu dace. Malam Jibril yana tuna mun lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan sai Allah kai mako na gaba. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka fe mana. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.